Sai ya ce yana bara a bahi dan Allah, a bahi dan daraja Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Imam Aliyu, wannan abincin kadai aka tare da za a ci. Imam Aliyu ya kalle matarsa sai da Zara salamun lahi alaiha, ya ce a ɗau abincin nan a ba da. Aka ba da, ba su tattali wani abincin ba, suka ya ruwa. Kuma ga sun yi alkawarin cewa za su yi kwana 3 ne. Washe gari ma sai suka ɗau azumin a haka, ba za su samu abinci sun ci ba, saboda cika wa Allah alkawarinsa. Suna nan, suna nan, suka yi fafutuka, aka samu abin da za a ci a cikin wannan yinin. Sai gab da shan ruwa haila, sai ga wani yatimi hima ya zo ya yi sallama, ya ce a bahi darajar manzon Allah, a bahi sadaka. Sai Imam Ali jaraba ta isa jarabawa, jiya ba a ci ba, yau ma gashi an samu abin da za a ci, kuma har yau gahi abin da ke faruwa, wani ya ƙara zuwa ya ce a bahi darajar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka sallama abincin da har suka ƙara ɗauka suka bashi. Wannan mu gane girman bakance kenan, idan kai wa Allah alƙawari kenan, dalle ka cika wannan nazarin naka. Sai suka ƙara haƙuri, suka ɗau abinci suka ba da, suka yi ruwa da wajen sabur haila, suka ƙara sabur domin su kammala azumin su na kwana 3 da suka yi wa Allah alƙawari. A rana ta uku haila sai suka ɗau abincin nan na, sai suka yi fafutuka, aka nemi abinci da rana, aka tattalinsa domin in an sha ruwa a samu a ci. Sai gab da shan ruwa, sai Allah ta'ala ya ƙara sako wata jaraba ga gane tun da wannan jaraba ce, sai ga asiri ya zo haila, shi ma ya sallama, ya sallama, ya ce a bahi darajar Annabi, a bahi abin da aka, a bahi abin da yake akwai. Imam Aliyu ya ga yau fa kwana ɗaya, biyu, uku, a na uku ma haila ba za a bar su ci ba. Wani ya zo ya ce ba cika Allah alƙawari, mu ɗau abincin nan mu ba da. Suna ba da wannan abincin, sai Allah ta'ala ya kalli dibiniyarsu, sai Allah ya ta'ala ya turo mala'ika Jibrilu alaihi salam da wahayi, aka saukar da aya su kuma akan sa: wa yud'imuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jazaa'an wala shukura, inna nakhafu min rabbina yawman abusan kamda ya can baya, yufuna bin nazari wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustatira. Sai suka cika alƙawarin su da wannan nazar ɗin, sai suka cika alƙawarin su, sun ciyar da miskini, sun ciyar da yatimi, sun ciyar da asiri lokaci guda. Sai Allah ta'ala ya turo, aka turo, aka kawo musu abinci daga cikin gidan aljanna, sai suka yi buɗe baki da shi a wannan rana ta uku. To almuhim, abin da nake so in tsaya kan muhallin shahidin, cewa sun cika wa Allah wannan nazarin, alƙawarin nan sun cika shi. To irin wannan alƙawarin sun gada ne daga kakansu Abdul Muttalibi. Ya yi alƙawari ya ce, Allah, in ka bani, idan ka bani ƴaƴa 10, zan yanka ɗaya daga cikin ƴaƴa 10. Shi kenan kuwa Allah ta'ala sai ya bashi haihuwa, ya auri mataye daban-daban daban-daban, har aka samu wannan ƴaƴan suka kammala ƴaƴa 10. A ƴaƴa 10 da aka samu, sai kuma ya ce to tun da an samu ƴaƴa 10 yanzu da yake nike da in cika wa Allah alƙawarinsa, to gani ƴaƴa na 10, waye zan yanka a ciki? Wa zan yanka in cika wa Allah alƙawarin tun da ce zan yanka? Kowanne mutane suka zura ido su ga waye zai yanka. Sai ya ce to abin da za a yi yana a yi ƙuri'a. Idan aka yi ƙuri'a kan wanda ta faɗa a cikin kuɗi za a yanka. Sai aka buga ƙuri'a. Shi kuma a cikin wannan yayin nan ya fi ƙaunar, ya fi so da ƙaunar Sayyidina Abdullahi baban ma'aiki sallallahu, saboda hasken nan kan Sayyidina Abdullahi ya faɗa, hasken manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi yasa ya fi ƙaunar shi, ya fi ƙaunar shi a cikin yayan ma gaba ɗaya. Shikenan da aka buga ƙuri'a, sai aka kan shi ta faɗa, shi za a yanka. Aka sake ta ƙara faɗa a kan Sayyidina Abdullahi, aka sake. Sai ya tambaya ce to menene fansar shi rai guda dangane da wannan al'amarin da yake kasancewa? Shi dai bai sanya yanka Sayyidina Abdullahi baban ma'aiki, amma menene fansar wannan rai?
Sai aka ce mai, abinda za ka yanzu, ka dinga a buga ƙuri'a da raƙuma, kana zuba raƙuma, kun ta faɗa kan raƙuma to su za a soke a ƙyale shi, ka dinga zubawa, ka dinga zubawa har a kai ƙarshe. Saboda haka sai shi sai na Abdul Muttalib sai ya da donin shawara, sai ya ɗebo raƙuma guda 10 sai ya zuba. Da aka buga ƙuri'a, ƙuri'a ne sai ta faɗa kan Sayyidina Abdullahi. Ya ƙara wasu 10, ta ƙara faɗawa kan Sayyidina Abdullahi. Yana ƙara goma, goma goma tana faɗawa, goma goma, har sai da aka je raƙuma 100. Da ya zuba raƙuma guda 100, ana buga ƙuri'a, ƙuri'a ne sai ta faɗa kan raƙuman nan. Sai ya hamdala, ya yi takabiri, ya yi godiya ga Allah. Ya san yanzu raƙuma 100 za a soke, za a ba mai ran Sayyidina Abdullahi baban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Haka aka yi, take ko aka soke raƙuman nan gaba ɗayan su. Kaga kenan wannan shine ko tankwacin abin da aka ɗauka a shari'a cewa diyar rai ɗaya kwatankwacin wato kuɗaɗen raƙuma guda 100. Nawa ake da raƙumi yanzu? Kaga wanda suke ta mu'amala da abin sai su ji yanzu ana sai da 100,000 ne ko miliyan 1? Eh? Sai dai sama da miliyan ko? To sama da miliyan so 100 haka za a yi times. I multiply by 100 in aka yi tohi da kuɗin diyar mutum ɗaya. Sayyidina Abdullahi ya kasance tare da mahaifinsa ko da yaushe. Ya kasance tare da mahaifinsa ko da yaushe. Akwai wata rana da kabilar Larabawa ta lokacin suka rasa ruwan sama. Da suka rasa ruwan sama, ke suka zo suka samu Sayyidina Abdul Muttalib. Suka ce, ya Abdul Muttalib, mun rasa ruwa, Allah bai yi ruwa ba, ya za a yanzu mu samu ruwa? Sai ya ce, to na san yadda za a same shi. Wannan ɗan nawa da kuka gan shi, akwai wani al'amari muhimmin tattare da shi, bara in kama hannun mu je mu roƙi Ubangiji ko ya saukar da wannan ruwa ɗin. Sai ya kama hannun shi suka fita, suka je wani guri wanda ake cewa gurin a Abi Qubais, suka tsaya nan gurin. Ya kama yana addu'a, yana addu'a. A yanda ruwa ta cewa bai kammala addu'an nan ba face sun ga ruwan nan hadiri, girgijen hadiri ya gangamo, za a fara ruwan sama. Bai kammala wannan addu'a ba face ya ga hadiri ya gangamo, za a fara ruwan sama. Kafin su bugu an tsinke da ruwan sama. Darajar waye? Darajar Sayyidina Abdullahi baban ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Allah ta'ala ya yi mai wannan, ya ba su ruwan abin da sun daɗe suna nema kuma sun rasa, sun ba ga wani irin yanayi. To ana nan, ana nan, Sayyidina Abdul Muttalib saboda wannan yana tare da wannan muhimmin bawa, ma'ana bawan Allah wanda shi ta jikin haskensa ne Allah ya yi nufin ya kasantar da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya kasance shi Sayyidina Abdullahi ya fi kowa kyawu a lokansa, ya fi kowa kyawun ɗabi'a, ya fi kowa haƙuri, ya fi kowa jarumta, ya fi duk wani abu wanda za a ɗauka a first class. Sayyidina Abdullahi yana da shi, yana da wannan abin tattare da shi. Saboda haka Sayyidina Abdullahi ya kasance mafi gwarzantaka daga cikin mutane. Sai wannan sunan shi sai ya shahara a cikin garin Makka, sai ya shahara a cikin garin Makka ya shahara. Sai ita kuma ɓangaren matarsa wacce zai aura, Nana Aminatu, sai iyayenta suka ji labarin, sai suka ji labari dangane da Sayyidina Abdullahi, irin yadda Allah ta'ala ya yi masa waɗannan falaloli ɗin. Su ne suka tako da kansu suka taho har gida, suka zo suka yi sallama da Abdulmutallib. Sai ce, Abdulmutallib, mu ga mu gidanmu yana da rauni, bai mallaki dukiya ba, bai mallaki kaza da kaza da kaza ba, duk suka yi wannan bayanin. Amma kuma muna da wata ƴa tana nan, mu ma muna nan, muna tsarinta.
Amma muna so ka ba mu shi wannan ɗan naka ya zamanto shi ne wanda zai aure ta, saboda mutane da yawa suna harin su zo wajenta, amma mun dakata. Amma jin yanda wannan ɗan naka yake, falolin da muka ji nashi ana yawaitawa, to muna kwaɗayin ɗanmu ya kasance tare da ɗanka, ya kasance tare da ƴanmu. Sai Abdulmutallib ya ce to zai yi shawara.